Shine ba a kunno kai sai ki je kina bin wani ya kawo kayan aure, ya kawo sadaki, ya kawo komai, ya ɗauka ya je ya sa mata Implanon, ya sa mata Implanon a aure a hannu, ya je dinga lalata da ita, aka zo ya bar musu kayan auren da sadaki, ya gudu abinsa. Yanzu ashe ba mu sani ba, mutumin da yake neman mace, idan bai yi haƙuri a neman ta ba, ya yi haƙuri a neman ta. Misali, auren nan in an ɗaura shi, ta zama halak malak ɗinka, ko ba ka ba ne? Ta zama halak malak ɗinka. A ce wai yanzu duk wannan nema da aka yi, sai an zo dab da ga sadaki ga kayan aure, buɗe baki kuma ya ce mata wai a kin zama matana, ya kai ta hotel lungu lungu, sako sako, ɗakunan abokanai yana kai ta, yana lalata ta. Wannan na rantse muku da Allah, akwai abin da ake kira stem cell a jikin ya mace, ko mu ce a jikin ɗan adam. Wannan stem cell ɗin da muke faɗa wani irin halitta ne da Allah ya yi shi a jikin mace. Duk matan da ta yi zina a rayuwa, duk matan da ta yi zina, matan da ta yi zina a rayuwa, ta kuskura ta yi zina da ɗa namiji, wallahi billahi wannan stem cell ɗin shi yana jikinta. Shi yasa idan kika fahimci mace tana zina barkate, duk lokacin da ta ɗauki ciki sai kiga halin yaron yana barkate, yana mata illa, yana mata illa. Shi wannan stem cell din, an yi mahaifan ya mace da ɗaukan stem cell guda ɗaya ne, sai kin yi aure. Idan auren ya mutu, wannan shine hikima na musulunci kuma da zaki idda ko ki ta kaba. Wannan shine Turawa sun yi research akan wannan abin, sun tabbatar da cewa the only thing da yake iya kawar da stem cell a jikin ya mace shine wallahi ta kaba ko idda kawai shine yake iya fitarwa. Duk wani zina sai ya bi ki akan wannan. Kar wani namiji ya ruɗe ki akan wai yana son ki, ya je duk wanda ya ruɗe ki da fara cewa dan kunnen ki yayi kyau ko jikin ki yayi kyau ko waye, wallahi ya cuce ki har abadan abada. Na rantse muku da Allah, ba duk yan mata ba ne aka yi alƙawari za su yi aure. Akwai wacce ko ta ki ko ta so za ta mutu ba aure. Amma abin tambayan shine, ki je gaban Allah da nutsuwarki, ki je gaban Allah da tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san ka san da zai baki don ki ji tsoron sa. Wannan shine abu na biyu. Maza da suke zuwa neman matan yaran mutane, yanzu abin ya zama abin tsoro, ya zama abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi muna da iyaye mata. Idan mun san cewa Allah ya mana ni'ima na musulunci, dauriya ne kawai da tsoron Allah. Mu duba mu gani, muna da iyaye mata. Na imani da Allah babu wanda zai so a yi zina da uwarsa. Wallahi na yi imani da Allah babu wanda zai so a yi zina da matarsa, babu wanda zai so a yi zina da yarsa, babu wanda zai zo ya so a yi zina da kanwarsa ko yarsa. Wallahi ba za ka so ba. Wannan yar da kake zuwa kake danne ta a lungun nan, kake danne ta a mota, wannan yar, na rantse muku da Allah, yar wani ne, wani ne ya yi haife ta wannan yar. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wallahi idan kana son tuwonka ya nuna da kyau, dole sai ka gyara itacen wasu in kaga ya lalace. In da ba mu haka ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Yau muna gani so nawa ake rufe jami'a, an rufe jami'o'i, an rufe tertiary institution, mu je mu kasa shiga gari muna waye waye san irin haihuwan da aka yi. Na san case ɗin da aka yi shekara 12 bata haihu ba. Wata ƙawarta ta ɗauke ta kawai yawon banza, sai ga ta da cikin wani. Ma bakinta bakina ta ce wallahi 15,000 ya bata, bata ma san shi ba, ga ciki. Mijin yana ta barbare. Irin wa'annan yayan sun fi a ƙirga doron ƙasa, sun fi a ƙirga doron ƙasa. Ya kamata mu kiyaye wannan abu ne na ɗan lokaci. Idan ka roƙi Allah subhanahu wataala akan sha'awarka, wallahi Allah zai tsayar mana. Mu ji tsoron Allah. Abubuwan ya lalace, ya zama wata kwamacala. Abin da ya biyo baya shine Malam Buhari, Allah subhanahu wataala ya baka Fatima matsayin ta na mata. Tun jiya ake yake cewa na buɗe status ɗinsa, sai na ga ya sa 24 hours to go. Na gani ba ku gani ba ko ku gani ba? 24 hours to go. Da asuba na tashi ƙarfe 3 na gani, sai na ɗan yi mishi chatting, na ce ni ban san wurin ba. To my surprise, sai ga Malam Buhari ya ci gaba da chatting. I was surprised, 3 a.m., 3 a.m. Allah subhanahu wataala ya sa wannan dorar soyayya ya dore. Kun sani ne, ku gani dan Allah, tana digon maniyi Malam Buhari, ta zama gudan jini, ta zama gudan tsoka. Wannan baiwa Allah aka zo aka hura mata rai tana cikin mahaifiyarta, aka zo ta zo aka haife ta, aka goye ta. Yau rana ɗaya, from nowhere sai ga Buhari. Wannan shine rayuwar ya mace. From nowhere sai ga Buhari ya zo. Buhari ya zo, sai ta ji tana son shi, tana so ta rabu da uwarta, ta rabu da mahaifinta, ta koma gidan Buhari, ta je ta fara wani rayuwa wanda wannan rayuwar shi zai bata aljanna. Yau wannan rayuwa an ba su rabin addini, da ita da Buhari an ba su rabin addini. Abun nufi shine iyayen tafi suna son su suka ba Buhari. Dukkan ya ganta an ciyar da ita a gidansu, an shayar da ita a gidansu, an mata sutura a gidansu, ya ga tarbiyyanta a gidansu kafin ya ce yana son ta. Haka ne ko baka ba ne? Dan girman Allah ka ji tsoron Allah, ka riƙe amana. Wallahi idan ka riƙe amana, Allah zai dafa maka a duk al'amuranka. Dole shedan, kun gani, na imani da Allah. Barin gaya muku wani abu, samari ku ji, yan mata ku ji. Lokacin da yake neman ta, da aka zo dab da aure, shedan sai ya zo sai ya ce Buhari bai yi ba.
Sai ka ga ya ce ita ma, shi ma sai ya ce Fatima bai yi ba, bata yi ba. Sai ya fara ganin abubuwa da dama suna fitowa. Shedan yana ta ƙoƙari ya raba. To idan ya zo rabawan ya gagara rabawan, next target din shi shine auren. Yanzu an ci nasara, an daura aure ko? To next target ɗinsa, cikin target ɗinka Buhari, abinda zaka sani shine dama na san kana aiki, na san kana aiki, kana neman halal ɗinka, na san wannan kana aiki. Abu na biyu, na san tarbiyyar ka. Ni Juwairiya na san waye Buhari, ina zaune a nan gurin, na san waye Buhari. Abu na uku shine ka za ka nema mata wurin zama na mutunci. Baka zama ɗa namiji da Allah ya ce الرجال قوامون على النساء ba, sai da ya ce بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Abin da ya sa ka zama namiji shine mun tabbatar da cewa Buhari yana da sana'a, Buhari musulmi ne, kana da kima, kana da daraja, baka shaye-shaye, baka sace-sace. Mun san wannan. Buhari, kowa ya kalle ka zai maka shaida na alkhairi. Shi yasa aka baka ita, shi yasa aka baka ita. Na an ɗauko ta an baka ba dan komai ba, dan ka riƙe musu amana ne, ka ci gaba da tarbiyyan da aka baka. So za ka sama mata muhalli, ko da ɗaki ɗaya ne, ɗaki ɗaya ne, ya zamanto babu 'yan iska around, babu 'yan iska around. Wannan shine tsaron da zai tsare ta a matsayinsa na ɗa namiji. Na farko kenan. Shine zai biya sadakinta, shi zai ciyar da ita, zai shayar da ita, zai mata sutura na ba irin auren gayu na yanzu ba, 50-50 ko 70-50. Eh, auren gayu yanzu haka ne, 70-50 ko 50-50. Mata ce fa da 70, kai ne da 30. Yawa, kai ne da 30, haka ne. Mata da 70, kai da 30. Ka sani duka da kayan kwalliyarta da asibitinta da lafiyarta da farin cikinta da komai kai ne, in kana so ka zauna lafiya. Wannan yana da cikin masifan da yake bibiyan mu. Kowane aure yanzu ana gani ya lalace, saboda auren ba irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, auren ba irin na gidan sahabbai ba ne, auren na bariki ne, auren na Hausa film ne, Nollywood, Kannywood series. Auren na series ne. Kina zaune kina imagine wani ana biyan shi kuɗi yana acting, sunan abun fa acting, sunan fa abin acting, yana acting, sai ki fara tunanin su, kina ganin irin wannan mijin Hausa film, ina zaki same shi? Ina zaki same shi? Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana babu abinci. Wallahi akwai sanda Sayyidina Umar ya zo yana kuka da hawaye, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a tabarma, shatin tabarma ya fita masa a jiki. Nana Aisha tana cewa sun zauna wata 3 zuwa 4 banda dabino da ruwa ba sa cin komi. Babanta multi billionaire ne, Sayyidina Abubakar. Wannan shine aure na gaskiya. Kina neman multi millionaire, barawo, dan daba, kina neman shi. You don't want to build your home, kina neman shi. Ba kya ganin cewa wannan ƙarya ne? Duk duniya inda wanda za a ba shi aure na haƙuri, na rufin asiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a bawa. Amma don Allah ya sa ya zame mana jarrabawa, sai ya jarabci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma jarabci sahabbai. A gidan sahabbai akwai sahabiya wanda take cire zakka ta bawa mijinta, ta fi shi kuɗi, ta fi shi kuɗi, ita take jira zakka ta bashi. Dalili, duk abin da yanzu Buhari ka zo kaga na gaya maka muhalli, ka biya sadakinta, shaidu sun amsa, mun zo walimar ka, ka tabbatar da abin da zaka iya, karka mata ƙarya. Abu daidai da zaka yi, karka zama mai ɓoye. Mafi kyawun sadaka, in ji Annabi sallallahu alaihi, shine wanda ka yi a gidanka. Ka buɗa, in ka buɗa Allah zai buɗa maka. Wannan kenan. Sannan idan aka zo za a je a kai amarya, an je an kai amarya, san watakila an je an kai ta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, za a kama goshinta, za a yi addu'a: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلت عليها وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلت عليها. Wannan shine addu'an da ake ba ba angon zai mata addu'a ko za mu ce بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Haka Annabi ya ce ko Allah ya musu albarka, ya Allah albarka, ko sanya albarka alkhairi a tsakanin su. Haka Annabi ya ce mu yi addu'a idan an daura aure. Haka ya gaya mana. Saboda me? Kamar yadda na gaya muku da farko, ban manta ba, gwagwarmaya ta shedan yana bibiye da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka yi wannan addu'a, za su yi sallah raka'a biyu da shi da ita. In ya ga dama, in yana sallah shi ba ta sallah, zai yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya kama goshin ta yi wannan addu'an. Mun gane wannan? Zai tambaye ta yadda ake wanka duka, sai ya tambaye ta, notwithstanding ta iya. Zai tambaye ta yadda ake sallah, yadda ake alwala, duka yana da hakkinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farko abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja.
Cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan shine dole ko ka tambaye ta, domin mun sani don addinin ka aka ɗauka aka ba, saboda ka tambaye ta duk wayannan abubuwan sai ka tambaye ta. Bayan ka tambaye ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana wata addu'a, ya ce in za a yi mu'amala, saboda a kore shedan, a kauda shedan, sai ya ce ai wannan addu'an: "Allahumma jannibna shaytana wa janniba shaytana ma razaqtana." Domin idan ya bari, zai fara bibiyan maniyin ɗa namiji, ya shiga cikin mace, ya je ya zama masifa da bala'i a cikinta. A haife yaro jariri ne, tun daga ciki ya zama bala'i saboda babu addu'a. Abin da ya biyo baya, ba a kallon blue film don wani mu'amala ta aure, ba a yi, domin haramun ne. Allah subhanahu wataala ya gaya mana: "Inna sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula." Da ji da gani da abin da zuciya ya kira, dukkan su abin tambaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kololuwa wajen koyawa mata da maza mu'amala na auratayya. Shine ya gaya mana na halal, ya kawar mana na haram, ya gaya mana nan. Saboda haka babu dalili, babu mafari da za ka je abin da yake haramci ka ce shine mafita. Tabbas duk wanda ya ɗauki wannan ko ya ɗauki abin kashe kansa. Wannan kenan. Sannan a riƙa alwala kafin a kwanta, a karkaɗa gado kafin a kwanta, a yi azkaran kwanciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da wata ran wani sahabi yana tambayansa, za mu iya bayan mu'amala mu kwanta da janaba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun yi alwala shine mafi karanci. Ya ce idan an yi alwala, lokacin da mutum yake da janaba a jiki, babu wani mala'ika da yake tsaronsa sai kawai masu rubutu, su ne kawai a kansa. Duk abin da aka tushe sa mugaye da daddare suke jefa missiles, da daddare suke jefa missiles dan su je su cuta mutane. A wannan lokacin in dai alwala kawai aka yi, za a sa wani mala'ika guda ɗaya ya tsaro. Idan kuma ba a yi alwala ba, in zai yiwu gidan za a iya yin wanka, sai a yi wanka da.